Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sanadin Talla kashi na uku.
Abbas ya hau girgiza kansa yana mamakin abokin nasa da har ya san wannan 'yar talla haka, shi da ba ɗan gari ba. Sai da suka fara tafiya sannan Abbas ya dube shi yana faɗin, "Ita kuma wannan ya aka kasanta haka?" Baffa ya dariya ce, "Ka manta da labarin da na baka a kwanaki? Ranar da na duro garin nan a tasha na sai gida a gunta har na ji ta shiga raina." Tsaki Abbas ya ce, "Na tuna, amma a shirme na ɗauki magana. Dan na san ba zai ɗore ba ma, me za ka yi da 'yar talla? Dan Allah a matsayinka na don. Haba, Lis, ka yi saurin canza wannan tsarin mutumina. Dan kalar zaren ba kalar yadin ba ne." Murmushi Baffa ya ce, "Aikin gama ya riga da ya gama. Dan zuciyata ta riga da ta kamu da yawa. Kuma sai na je gidansu, kai ne ma jagora. Tunda ka ji kwatancen na san kuma ka san layin, tunda ni ba ko ina na sani ba garin nan." Abbas ya ce, "Ai yanda ma na ji ta kwatanta layin bayan layin mu ne, amma ba zan je ba." Baffa ya ɓata ransa ya ce, "Akan me? Me taimaka haka ne? Ba ka son farin ciki na kenan? Lalle za mu faɗa da kai abokina." Abbas ya masa banza ya ci gaba da tuƙinsa kawai. Mama na zaune a tsakar gida ta ji sallamar yaro a zaure. Ta amsa tana ba da umarnin a shigo. Yaron ya shigo ya ce, "Wai mai unguwa na sallama a ƙofar gida." Gaban mama ne ya mugun faɗuwa. Ta ce da yaron, "Ka ce ana zuwa." Mama ta yi saurin ɗaukar hijabi ta saka, gabanta bai daina faɗuwa ba. Tana addu'ar Allah ya sa ta yi lafiya. Ta leƙa ta gan shi tsaye shi da wani magidanci. Ta yi musu iso cikin zauren ta shimfiɗa musu tabarma. Bayan sun gaisa, mai unguwa ya ce mata, "Na san zaki mamakin zuwa na gidanki ba tare da na aika a kin je ba. Wannan zuwan na musamman ne, na roƙon iri ne, shi yasa na tako da kaina. Dan ki san akwai muhimmancin abin da nake buƙata a gunki, shi yasa na zo da kaina." Mama ta gyaɗa kai kawai. Ya gyara zama ya ce, "Wato yarinya gurinki da kuka zuwa a kwanaki akan wannan kes ɗin an kashe shi ma bayan sallamo yarinyar da ake zargin ta rasu daga asibiti. To ta rayu. Wacce ta karye ce dai tana nan kwance, iyayenta kuma ni ne da danne magana da suke magana domin sun so su shigar da maganar kotu, na hana su. Na kuma gargaɗe su akan idan suka tada magana zan hukunta su. Saboda na nuna musu cewar duk abin da ya faru akwai laifin yaran su ciki. Su ne da tsokana, sannan na yi hakan ne kawai saboda ina son yarki. Don haka na zo da ƙoƙon barata akan ki taimaka ki bani ita na aura. An bani labarin mahaifinta ya rasu. Don haka zan yi mata komai in kin amince, zan kuma riƙe ta a bisa amana." Mama ta ɗago da kanta da sauri ta kalle shi. Gashi dai magidanci, amma sai budurwar zuciya, lallai girma ya faɗi. Ba za ta iya ci masa zarafi ba, ta san ba za ta kwashe ta daɗi ba, amma za ta lallaɓa shi su rabu lafiya kawai. Ta ce masa ta ji, amma ya bata lokaci ta shawara da kawun yarinya da kuma gawa yar in ta amince shikenan sai a same shi da magana, duk yadda ake ciki zai je nan da kwana 2. Haka suka yi sallama ya tafi yana ganin zai yi nasara tunda bai ga ɓacin rai a fuskar mama ba. Haka mamar ma da ta koma cikin gida ta sha mamakin mai unguwa. Lallai ashe akwai gwarma a gaba. Tunda ta san halin mai unguwa, idan ya kyallo mace sai ya same ta yake sakin ransa. Mama ta san idan magana ta je kunnen kawun Salma yarda zai yi mata dole. Balle ya sha cewa tuntuni Salma ta aje karatu. Ya aura mata ɗansa Yusuf tun a baya, amma ta ƙi auren fafur sai da ya yi maganin ta ya hana ta kuɗin jaraba. Har karatun ya wuce ta. To yanzu kuwa mama ta san mai ceto su ita da Salma sai Allah. A gurin mutanen nan guda biyu, kawo da mai unguwa. Inda su Abbas suka koma gida, Baffa ya takura Abbas kan maganar zuwa gidan su Salma da ya ce masa yana so ya kai shi. Sai da Abbas ya cire rigar jikinsa kana ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun da ke ɗakin wacce ke facing ɗin Baffa da yake zaune cikin damuwa. Abbas ɗin ya yi murmushi ya ce, "Ka gane wani abu abokina? Ba fa wai son zuwa ne ba na yi ba, ko kuma ƙin yarinyar nake ba, a'a, kawai dai ina wani hange ne, shi yasa kaga ina ɗan kakkaucewa." Da sauri Baffa ya ce masa, "Me kake kauciya? Kuma hangen me kake akai abokina?" Abbas ya ce, "Kaga kai baƙo ne a garin nan, kuma ita wannan yarinyar ba kalar ka bace, da alamar ma 'yar Yakuba ya ce, kai kuma ajin ka ya wuce nata. Abin kunya ne wallahi ka auri 'yar tallan nan. Abokina, kana da kwalinka na digiri, ga ka mai arziki dan masu da shi, sannan matar ka faɗaciya ce. Zamansa ba zai taɓa yiwuwa da wannan 'yar yarinya ba. Ina ma laifin ka bari nan gaba Allah ya haɗa ka da 'yar masu rufin asiri wacce ta yi boko mai zurfi, wayayya kalar ka, amma wannan ai ba ta yi ba sam. Kana ganin ta ba wani kamun kai take da shi ba, tana ganin ka ba ta hau fara'a. Ga rashin wayewa da alamar ba ta karatun ba ma. Kaga ina ji maka ka zuwa gaba ka ji kunyar 'ya'yanka in ka sama musu uwa jahila irin ta. Su fa 'yan tallan nan ba sa yin karatu sosai, musamman wanda suka san darajar talla. Zaka ga an fi fifita talla akan yin ilimi." Baffa da ya ƙura wa Abbas idanu bai ce komai ba har sai da Abbas ɗin ya gama maganarsa, Baffan ya ɗora da faɗin, "Duk na ji batunka kuma ban gamsu da ko ƙwaya ɗaya ba, saboda shi lamarin Allah ba abin mamaki ba ne.
Domin yau gani mai tarin dukiya da matsayi a gun aiki da mukamai da ilimi. Amma na bige da son wacce bata kai ba a gunka. Abbas ya yi murmushi, Baffa ya gyaɗa kai tare da ci gaba da faɗin, eh, a gunka mana. Don ni a guri na wallahi matsayin Salma ya wuce a faɗe shi. Tunda Allah ya sa min son ta da begenta. Saboda ban san nan gaba ya lamarin zai kasance ba tsakaninmu. Sannan Allah ke ba da arziki a duk sanda ya so ga bawansa. Ni dama abin da na zo kenan jihar taku. Na zo bulayi ne da laliban matar aure, wacce bata san asali na ba, balle ta san samu na, duba da yadda mata ke son su yi auren kuɗi ko auren wanda za su huta, su yi su ta ɗagawar kai, ba wai su yi don Allah ba. Na tsallaka haɗarurruka a can baya, don haka yanzu nake so in samu mafita. Ka dai duba Abida yadda muka kasance da ita, duk ɗabi'unta su min ba, tun da gashi nan za ta iya hulɗa da wani na. Sannan uwa uba abin da ya fi ci min tuwo a ƙwarya shine yin ɗabi'un tura. Ba ta duba tana da aure a kanta, kowace irin shiga ta ga dama yi take in za ta fita. Gashi ba ni da damar yin magana idan na ga ba daidai ba a gidana. A kusan kullum sai ta kawo min ƙaton namiji gida, wai classmate ɗinta ne, suna da group discussion ko a ce min wani assignment za su yi. Zarar ne magana kuma sai magana ta zama cibi, ta haɗa ni da mahaifiyata. Ita kuma hajiyata ta daure mata gindi saboda yar ƙawarta ce, gashi duk bidiyoyin turawa yi take na cika shekarar, komai in ta ga dama haka za ta yi cikin gidan, kuma a tara mutane ba tare da ta sanar min za ta yi ba. Sai dai idan na gani da tambaya. Abin da na gama fahimta ma, Abida ba suna take tsakanin da Allah ba. Akwai nufin ta na aure na, shi yasa ma ta ce ya ɗaya ta ishe ta a duniya. In taƙace maka ma ta cire mahaifarta, wai ba za ta iya yawan yin family planning ba. Gara kawai a cire a huta tunda babu tsarin tara yara a tsarinta. Wallahi Abbas, a ranar na sha kuka da nadama aurenta. Domin bata shawarce ni ba ta je ta cire. Da ba zan bar ta ba, sai dai in rabuwa za mu yi mu rabun kawai, amma ta nuna ban da muhimmanci da iko a kanta. Kaga kuwa wannan ba matar da za a dogara da ita bace, tunda hatta sex sai ta yi kusan sati ko fi sannan za ta kula ni a shimfiɗa. Kaga ya akwai matsala babba, don zan iya shiga wani hali mara kyau ma. Wanda ko an kula ni a ranar ma za ka gani ba za a bani wanda zai ishe ni ba, ko kuma ba za a min gamsasshen wasa ba, ba wani abu na farantawa dai. To ya ilahi alamina, haka auren zai kasance? Ga ni da kuɗi da tarin ilimin da kake kirari, kai ma dai za ka iya taimako na ta wannan fannin. Abbas ya daɗe yana jimanta maganganun abokin nasa, yana ta mamaki yana gyaɗa kai. Tabbas bai zaci abin ya kai haka ba, ashe bai ga laifin abokin nasa ba da ya yanke wannan shawarar ta baro gida ya bazama neman ta auren da ta yi daidai da shi da kuma zai zaman lafiya da ita. Ko shi ne abin da zai yi wa Abidan kenan. Shi yasa fa shi sam auren ma baya gabansa, duk kuma abin da yake gujewa kenan. Baya ma wannan yanayin da aka shigo na yadda mata ke kashe mazajensu, lamarin ke firgita shi. Abbas ya dafa kafaɗar Baffa yana faɗin, ka yi haƙuri aboki, haka taka ƙaddara take. Sai kai matuƙar juriya da kau da kai za ka ga ka cimma burinka na alheri a gaba. Sannan wannan jarabtar ka ce ka zuwa kan hakan, sai ka yi tawakkali sosai. Sannan sai a wani daina jin haushinka na son yarinyar can da kake, domin abin da ya kamata ka yi wa Abida kenan, ka yi mata kishiya. Kuma tabbas auren mace 'yar boko sosai da ta yi zurfi akwai matsala. Tunda wasu da yawa na kauce addininsu, al'adarsu da al'amuransu, domin duka ɗabi'un Abida babu na so. Na baka goyon baya 100% akan son da kake yarinya can, tabbas zan taimaka maka ma don ka mallake ta. Babba ya murmushi ce, na gode Abbas, na san dama za ka fahimce ni, yanzu dai ka tashi mu je gidan su Salma. Abbas ya murmushi ya ce masa, amma ai ka yi mata kwalliya ko? Tunda ta ganka ɗazu da wannan kayan, ya kamata ka yi wanka yanzu ka tsalo kwalliya da sai ka fi sace mata zuciya. Babba ya dariya ce, kai amma fa na gode da wannan tunanin naka abokina. Hakan ne ya kamata, amma doki ya mantar da ni. Tabbas ka zama mai fahimta ta kenan. Na ji daɗi da za ka ɗora ni akan hanyar samun yarinyar nan. Yana gama faɗin hakan ya miƙe ya nufi toilet yana jin farin ciki a ransa. Ita ko tun da ta dawo daga tallan zoɓonta, a hanyar ta dawo gidan sai murmushi take zuba tana tuno fuskarsa. Faɗi take a ranta, ina ma dai ya zo gidan mu, wayyo Allah na, da na ji daɗi kuwa. Da sauri zuciyarta ta katse ta da watso mata tambayar da ta yi, idan ya zo me zai miki? Akan wanda dalili kike son ganin shi kima? Ko dai son shi kike yi? Sai ta hau gyaɗa kai tana murmushi ya bayyana ta ce, wallahi son shi nake. Ba zan kwari kaina ba, ba kuma zan yaudari zuciyata ba, wallahi na kamu. Tabbas ɗan gayu ya yi min. Ya Allah ka sa ya so ni shi ma. Salma har da ɗan ɗaga hannayenta sama tana roƙon Allah, fuska ta ɗauke da murmushi dai. Tana zuwa ƙofar gida ta hango ya Yusuf da abokinsa Musti suna zaune kan benci a ƙofar gidan suna hira. Bakin ciki ne tokare ta, dan ta san dole sai ya mata magana. Ita kuwa ta haƙi jinin ta ga mu'amala na shiga tsakaninta da shi. Duk da yana ɗan uwanta, ita kam ta tsane shi sosai. Ta zo dab da su kuwa Yusuf ya tsaida ta ta hanyar kiran sunanta. Ta sha ta tsaya tana kallon sa da tsana ƙarara a fuskarta. Salma, daga ina kike haka? Wai kina nufin talla kika je? To ba a gidan nan ba.
Na ga alamar ke mayyar talla ce, kuma wallahi ba za ki zubar mana da mutunci ba. Saboda a ringa kwatance da gidan mu a ce gidan masu talla, to daga yau kada in ƙara ganin kin ɗauki talla kin fita, wallahi sai ranki ya ɓaci. Wani ƙululun baƙin ciki ne ya tsaye mata rai. Ta ma rasa me za ta ce masa. Ko ta huce da wannan haƙilo da doka da oda da yake mata, sai ka ce wanda yake da iko da ita. Ta so ta gwaba masa mai zafi, kuma sai ta fasa kawai, ta ja masa dogon tsaki ta shige cikin gida. Shi kuma kamar ta mintsine shi ya miƙe zumbure bayan ta da ɓacin rai, saboda ya tsana tozarta shi a cikin mutane. Bare ma tsaki da ya tsana ya masa, saboda a ganin sa mugun rai ne ke saka yi wa mutum tsaki da harara, ya tsana biyun nan. Tana gaban Hajiya ta bata kuɗin cinikin kenan. Hajiya na lissafa tana mata godiya tana faɗin, "Sannan ki yar kirki. Duk da ke kika dage da fita tallan nan, an yi abin arziki, tabbas ke mai nasibi ce." Yusuf ya ja ya tsaya yana kallon Hajiyar tare da faɗin, "Ashe da sanin ki ta fita tallan kenan Hajiya? To wallahi ba nasibi ba, ko me gare ta daga yau ba za ta ƙara zuwa talla ba. In dai a gidan nan ne, saboda zubar mana da mutunci za ta yi a gidan nan, sannan ni ba zan bari matar da zan aura ta ringa fita talla ba. In ko na ƙara ganin kafar ki kin fita da niyyar talla, wallahi Allah na rantse sai na kusa ɓalla kafar ki dan dukan tsiya zan miki." Hajiya ta kama baki tana faɗin, "Ikon Allah. Yusuf, kanka ɗaya kuwa? Me ya zafi da zaka dake ta akan ta yi talla?" To ai kenan, maganin ayi kar a fara, gara ta daina ɗin da dai ayi ba daidai ba. Salma cikin fushi ta dube shi ta ce, "Wai ina ruwanka da ni ne?" Ta murguɗa mai baki ta ci gaba da faɗin, "Ni kawai ka fita harkata, kuma wallahi sai ne talla." Ya nuna ta da yatsa, "To ga ki ga hanya nan, ki fita talla ki kai abin da zai biyo baya, wallahi sai na tsane ki da belt a titi." Yana gama faɗin hakan ya fice raya ɓace. Cikin takaici ta bi shi da kallo. Ga wata mugun tsanarsa da take ƙaruwa a ranta. Hajiya ta janyo ta jikinta tana faɗin, "Ƙyale shi Salma. Takura ce kawai irin ta yayanku. Ki haƙura kawai da tallar, ba shi kenan ba. Dama ke kike so, dan na ga kawunki ma baya da wuri shi yasa na barki. Shi ma na san idan ya sani zai faɗa." Salma ta yi tagumi ta shiga wani tunani na daban. Wato in kawai san tana talla a gidansu zai yi faɗa. Amma ai ya san a can gidansu tana tallar. Bai taɓa hana ba saboda baya taimakon su. Wato a nan in ta yi tallan shi za ta zubda mutunci kenan. Ai ko to ta sha alwashin yin talla a gidan, ko da Hajiyar bata sani ba za ta ɗebi kunun aya da zoɓo a farshi ta fice tallanta, in ya so ta ga abin da zai faru. A ranar da kunci ta wuni a gidan, ga kewar ummanta ya dame ta, tana son ta koma gida, kuma wa'adin kwanakin da umman ta ce ta yi ba su ci gaba. Gashi tana so ta ƙara ganin ɗan gayu a karo na biyu, saboda yadda son shi ya takura mata a zuci. Ta san kuma in har bai zo kamar yadda ya alƙawarinta mata ba, to tabbas ita ya kamata ta ringa fita ko ta aikata ringaninsa a hanya. Shi ko gogon Yusuf a ranar ƙin fita yi ko ina daga waje yake ta zarya shigowa cikin gidan, duk dan ya ganta ya ji daɗi a ransa. Da yammaci liƙis su Abbas da Baffa suka jira a ƙofar gidan kamar yadda suka bi kwatancenta. Allah kuma ya sa suka yi sa'ar samun gidan. A lokacin da suka zo ƙofar gidan suka yi fakin a gefe, Yusuf na zaune shi da abokansa. Yusuf ya ringa mamakin tsayuwar mota a ƙofar gidansu na samari biyu ba tare da sun zo inda suke sun gaisa ba, kuma bai san su ba. Ya ga dai ba baƙinsa ba ne, ba kuma da ta ba ne, balantana ya tsammanin ko baƙin mahaifinsa ne. Sun ɗau tsawon mintuna kafin su sami yaro suka aika shi cikin gidan don ya kira musu Salma. Ai kuwa lokacin tana zaune a ɗakinta ta zarfafa cikin tunaninsa, sai ga kira daga waje, wai ana sallama da ita, in ji Baffa. Ta sha mamaki domin bata san wani mai suna Baffa ba, tunda da sunan mahaifinta ta san shi, Sani. Shafta mamance da ya taɓa gaya mata a ranar musu ta farko a tasha da ya ce mata a familinsa suna ce masa Baffa ne saboda sunan kakansa da ya ci. Ta yafo gyalenta ta fito bayan ta baiwa yaron umarnin cewa ya je ya ce tana zuwa. Har ta fito waje bata kawo shi ɗin ba ne. Sai da ta nufi motar tasu kai tsaye ta ƙura masa idanu ta cikin gilas ɗin gaban motar suka haɗa ido. Take kowannensu ya cika da farin ciki. Murmushi suka yi tare, ita har da ajiyar zuciya, shi kuma gyara zama yayi kamar wanda idan ta iso za ta zauna a kan cinyarsa. Abbas ya karance su tsaf, ya kalle shi ya kalle ta, ya gyaɗa kai, tabbas ya yarda da suna son juna. Domin ita ma ana ganin yanayinta, da ta gansu za a tabbatar da ta ji daɗin ganin nasu. Ta ƙarasa gare su da sassarfa tana fara'a. Ta yi musu sallama tare da gaida su a natse. Baffa ne ya fara amsa yana kallon kyakkyawar fuskarta. Abbas ya ce mata, "Barkan ki dai da fitowa Malama Salma, da fatan ba mu katse miki wani uzuri ba kafin ki fito din. Dan zuwan namu baka tatan ne ba shiri." Ta yi murmushi ta ce, "A'a, ba ku katse ni ba. Ba komai, sannan ku da zuwa." Abbas ya gyaɗa kansa ya ce, "Ga abokina na kawo miki. Tun a haɗuwar ku kika birkita masa lissafi. Ya kasa sakat, yanzu ma shi ya takura da sai na kawo shi, fata na zaki karɓi tayin abokina. Ki so shi tamkar yadda yake son ki." Wani annuri ne na farin ciki ya zarci zuciyar Salma. Ta ji tamkar ta yi sujada a gurin ta gode wa Ubangijinta na yadda ya cika mata burinta a lokaci ɗaya haka.
To masu sauraro, a nan za mu dakata, Ta cikin wannan tasha da muke ƙayatarwa da kuma faɗakar da ku masu sauraro, wato tashar Sabuwar Mujalla.